شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai masu kallon mu da sauraron mu, ina gabatar mana da gaisuwa irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Al-Misbah TV, a kuma cikin wannan shiri namu mai farin jini mai suna Birnin Masoya, wato a mahangar addini da rayuwa. A satin da ya gabata mun faɗi wasu nau'o'i na abubuwan da ɗan adam yake ƙauna a rayuwarsa guda 16, waɗanda muka same su a cikin ayoyi guda biyu a cikin Alƙur'ani. A yau shirinmu zai karkata zuwa ga wasu abubuwa da suke jan hankalin namiji zuwa ga mace, kuma suke jan hankalin mace zuwa ga soyayyar ɗa namiji. Tare da cewa mazaje sun saba da juna wajen ra'ayoyin abubuwan da suke jan su zuwa ga san mace. Kuma waɗannan abubuwan ma'aiki ya ambace su a cikin hadithi tabbatacce, kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin cewa wani namijin abin da yake jansa zuwa ga mace shine dukiyarta, wani kuma dangantakarta, wani kuma kyawunta, wani kuma addininta. To kuma har ila yau akwai wasu abubuwa da suke jan namiji zuwa ga ƙaunar mace a fannonin rayuwa, wanda idan aka kasa su kaso biyu ko nau'i biyu, suna kiransu da sifofi ne guda biyu. Akwai abin da ake cewa as-sifatu jasadiyya, akwai kuma as-sifatu as-sulukiya. Wasu sifofi ne da suka ƙunshi gangan jiki. A ɗaya ɓangaren kuma akwai wasu sifofi da suka ƙunshi ɗabi'u da halaye. Waɗannan ɓangarori guda biyu za su iya shiga cikin wasu nau'o'i huɗu waɗanda suke jan hankalin namiji zuwa ga ƙaunar mace. Abu na farko shine abin da suke cewa alƙuwatu shakhsiyya. Dukkanin ɗa namiji da za ka tambaye shi, yana daga cikin abin da yake jan hankalinsa zuwa ga ƙaunar mace shine ƙarfi na mutuntaka. Abin da ake nufi da wannan shine mace ta kasance tana iya ɗaukan, tana da kazar-kazar ɗin ɗaukan wasu nauye-nauyenta ita a karan kanta. Abin da suke cewa wato tatamatta'u bi ruhil mas'uliyya. Ita matar za ainihin ta rayu kuma ta ji daɗin rayuwarta da ɗaukan wasu nauye-nauyen buƙatunta. Namiji baya son mace mai nuna wato abin da suke cewa neman ɗaukan nauyi, liability. Amma idan tana da ƙoƙarin ɗaukan wasu nauye-nauyenta, to hakan yana sa namiji ainihin ya jayi zuwa gare ta. Kamar yadda ita ma mace tana da buƙatar haka a wajen namiji, tana buƙatar namiji mai karazana wanda zai iya ɗaukar nauyinta. Abu na biyu, akwai abin da suke cewa ruhu di'aba. Ruhu di'aba shine ta kasance wato wasi'atul haya, mace ce mai sakakkiyar rayuwa, mai walwala, mai annashuwa. Namiji baya son matar da kullum a murtuke, ranta a ɓace, kamar an yi mata wani abu. Daga cikin misalan da suke badawa, namiji yana son mace aƙalla mai sakin fuska, mai murmushi. Ko da kwa ba wani abu aka yi na ya jawo murmushin ba, a'a, kullum fuskar ta a sake. Wannan yana jan namiji zuwa ga ƙaunar mace. Abu na uku shine athiqa bin nafsi. Athiqatu bin nafs, wato Mace mai kamun kai wacce ta yadda da kanta. Wato namiji baya son mace kuma ba ta jan hankalinsa matuƙar tana da bazar-bazarto, ba ta da nutsuwa, ba ta da kamun kai. Amma in dai ta kasance tana da nutsuwa, tana da kamun kai, to babu shakka namiji yana son mace mai kamun kai, yana son mace mai ainihin nutsuwa. Wannan ma suka ce yana daga cikin abin da ya fi komai wajen jan hankalin namiji zuwa ga mace, shine kamun kai da kuma yadda da kai da kuma nutsuwa. Na huɗu kuma na ƙarshe shine soyayya da nuna kulawa. Namiji yana son matar da za ta rinka nuna masa soyayya kuma za ta rinka nuna masa kulawa, shine alhubbu wal ihtimam, nuna soyayya da kuma nuna kulawa. Namiji yana son macen da za ta rinka bayyana masa soyayya da kulawa. Idan yana samun wannan, to babu shakka kullum za ta rinka jan hankalinsa zuwa gare ta. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suke jan hankalin namiji zuwa ga mace kenan, ta waɗancan sifofi guda biyu da muka faɗa, wato sifofi na shakhsiyya da kuma sifofi na sulukiya. Wannan wato kamar ya karkata zuwa ga mata kenan. A abin nan ɗinmu na gaba, tattaunawarmu ta gaba, za mu tattauna akan abubuwan kuma da suke jawo wato ita macen ainihin ta ƙaunaci shi namiji. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu tattauna da ku, kuma sai mu haɗu ainihin a shiri na gaba insha Allahu domin jin ci gaban waɗannan bayanai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.